Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan wana musulmi, sunana Nura Abubakar Yar Aduwa As-Salafi, limamin masallacin Juma'a na Sarki Abdulrahman da ke Makera Estate bisa hanyar Daura, sannan kuma ciyaman na Almu'ashara Marriage Counseling, wato ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina. Ina yi muku fata alkhairi da kuma a yi mana addu'a ta alkhairi game da wa'annan kwanaki da muke tunkarar sallah babba. To alhamdulillahi, ita layya wato ibada ce ta gabatar da yanka na dabbobi daga cikin dabbobin ni'ima a bisa wasu ƙa'idoji na musamman da ake so a kiyaye a wajen dabbar da za a yanka da kuma lokacin da za a yanka. Shi ɓangaren layya a cikin wannan ta'arifi za mu ga cewa an ce ana yi da dabbobin ni'ima. Muka ce su ne jinsin raƙumma, jinsin shanu, jinsin tumaki da awaki, sannan kuma kowannensu sai ya cika sharɗan da ake buƙata. Kuma ana yanka dabban layya ne a cikin kwanakin layya, haka zalika kuma za a yanka ne don neman kusanci ga Allah da kyakkyawan niyya ta ibadar layya. Alƙur'ani mai tsarki ya ambaci cewa ita layya ba naman ko jinin Allah ke buƙata ba, ikhlasi, tsarkin niyya da tsoron Allah, Allah ta'ala yake buƙata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman dabban layya bai samun Allah, jinin dabban layya bai samun Allah. Allah ya ce sai dai taƙawa, tsarkin zuciya da tsoron Allah da ikhlasi wurin yanka dabban layye shine yake samun Allah, sai Allah ya biya ladai. To wannan shine ta'arifin layya. Da haka layya shine wato yanka ko soke ɗaya daga cikin dabbobin ni'ima wa'anda suka cika sharuɗa a cikin kwanakin layya da niyyar neman kusanci ga Allah. To malam, wannan shine ma'anar layya.
To Allah shiga bata malam, su waye layya ta rataya a kansu a musulunci?
To layya hukuncinta a bisa zance mafi inganci sunna ce mai ƙarfi, wato ba farilla ba ce ba na yanda za a ce ta zama tilas, ta zama dole. Sunna ce mai ƙarfi. Sannan su waye ya kamata su layya? Wato su ne duk mutumin da yake da abinci wanda zai ci kuma yake da rara na wadatar ɗawainiyarsa ta wajibai, to shi ne ya kamata ya layya. Idan mun ce haka a nan gurin, wato layya ba dole sai mai kuɗi ba. Wato duk mutumin da yana da abin da zai ci kuma yana da rara na kuɗi akan abin da zai ci, to ya kamata abin nan da gare na rara kuma wanda bai da laluri a bisa wannan rare, mai yiwuwa ƙila ko akwai biyan kuɗin haya, ko mai yiwuwa akwai biyan kuɗin magani, ko biyan kuɗin makaranta, kuma wa'annan kuɗin su ke gare shi, kuma ga sun yi rara, to kun ga a nan gurin akwai ɗawainiya mai nauyi kan wannan rarar kuɗi. Nan ba za a ce dole ya layya ba. A'a, mutumin da yake wato ya yi yana da abincin da zai ci, sannan kuma yana da rara ta abin hannu gwargwado wanda in ya sayi dabban layya ba zai cutu ba na wasu wajibai da yake yi su kasa yiwuwa. To wannan shine wanda ya kamata a ce ya yi layya. Sannan layya kuma maza da mata suna yin ta, kuma masu aure da marasa aure duk suna layya. Mafi yawancin mutane sun fi ɗaukar cewa layya kawai wa'anda za su yi ta su ne wato magidanta ko kuma iyaye dattawa. A'a, har samari suna yin layya, sannan kuma 'yan mata suna yin layya. A nan muke kira zuwa ga matasa da 'yan mata, musamman samari waɗanda suke sayan iPhone waya 100,000 da wani abu. Kana riƙe waya ta 150,000, 200,000, 300,000, kuma har za ka iya zuwa ka kai ta Kai ciko ka ɗauko babbatta. Lallai wannan yana gwada mana ka cancanta kai layya, kana da wadata, tunda har kake sayan wayar 100,000 kaza, kuma har kana zuwa ka ɗauko sama da ita. To ya kamata ka ji tsoron Allah, wannan abin da ka mallaka kake da ikonsa, to kuma kai ma Allah ibada, shine ka yanka layya wadda ba ta wuce wannan, ba ta kai wannan kuɗin. Ata ta a ce rago 60,000, 70,000, 50,000, ya danganta. Kuma ana yanka tinkiya, duk za ka iya yankawa daidai ƙarhinka. To duk mutumin da ke riƙe wayar 200,000 ya yanka ragon 50,000 ko 60,000 ko 70,000, wannan bai gagara. To wannan su ne wanda ya kamata malam a ce sun yi layya. To layya babu ko shakka tana da hukunce-hukunce. A farkon dai hukunce-hukuncenta su ne dabbobin da za a yanka. A cikin ma'anar da muka ba da ta dabban layya, mun yi bayani cewa ana layya da dabbobi guda huɗu: jinsin raƙumma, jinsin shanu, jinsin tumaki, jinsin awaki, su kaɗai suke layya. Sauran dabbobi, zomo, kaji, ragon dawa, barewa da sauransu ba su yin layya. Sannan kuma wa'annan dabbobi guda huɗu, kowanensu an gitta mai shekarun da zai kai sannan ya layya, sannan sai ya tsira daga aiboba. Farko dai ɓangaren shekaru, a ɓangaren akuyoyi, akuya da kuma ɗan akuya, jinsin akuya, dole sai ya kai shekara guda cir ya shiga ta biyu. Ba a layya da jinsin akuya sai ya shekare ya shiga ta biyu. Ɓangaren tumaki da rago, to su an yi rangwame, hadisi ya nuna daga wata 6. Rago daga wata 6 abin da ya sama yana layya. Ɓangaren shanu kuma, sa da saniya, to sai ya cika shekara 3, wato ya cika shekara 3 ya shiga ta huɗu sannan zai yi layya. Ɓangaren kuma raƙumma sai ya cika shekara 5 cir ya shiga ta shidda sannan zai layya. To wajibi ne duk wanda ya je sayan dabban layya ya tabbatar da sun cika wannan shekaru. Sannan sai abin da ya shafi aibi. Abin da ya shafi aibi shine akwai wasu illoli da ke samun dabbobi. Illolin hawa uku ne. Akwai illolin da in suka samu dabba to ba su layya. Sannan akwai illolin da in suka samu dabba makaruhi ne, abin kyama ne, amma dabban na layya. Sannan akwai illolin da ko da sun samu to ba komai, kawai wani abu ne kalilan, shari'a ta yi rangwame sosai. To ɓangaren illoli wa'anda in sun samu dabba ba ta layya kwata-kwata su guda huɗu ne. Abu na farko, mai ido guda. Dabbar da idon ta guda ba ta gani, tana gani da ido guda, to wannan dabbar ba ta layya, balle makauniya baki ɗaya ba za ta yi layya ba. Illa ta biyu shine gurguntaka, ɗangashi. Dabbar da ƙafa ta ɗaya ta kare, tana ɗangashi, da ta gitta ana gane gurguwa ce, to wannan dabbar ba ta layya. Illa ta uku shine rashin lahiya. Dabbar da ba ta lahiya ƙarara, da an kalle ta an ga marar lahiya, ko tana zidda miyau na rashin lahiya, ko tana amai, ko tana zawo, ko tana ƙuraje, ko ta yaƙune, da an ganta an ga marar lahiya, to wannan dabba ba ta layya. Sannan na huɗu shine tsomalalla, ƙyamusassa, wadda ba ta da mai, wato dabbar da mai yunwa ce, ba a yi mata kiwo mai kyau ba, ba ta da maiƙo, ta ƙyamushe, ko an yanka ta ba ta ma iya soya kanta, to irin wannan dabbar ba ta layya. To wannan aibin guda huɗu mu kiyaye su: ido ɗaya ko makanta, gurguntaka ko ba ƙafa ɗaya, rishin lahiya ko kuma ƙyamushewa ba mai. Wannan guda huɗu ba su layya. In aka samu guda ɗayansu, dabbar ba ta layya. To sai kuma aibobin da su abin kyama ne, amma kuma dabba za ta layya ko da akwai, ba komai, sai dai an kyamaci wannan abin da gare ta. Daga ciki shine akwai karewar ƙaho, wato ƙahonta ya kare amma kuma ya warke baya jini, to wannan dabba tana layya. Sannan akwai gutsirewar bindi, wato bindinta ya gutsire ko an dace shi sauran guntu, to shi ma dabban na layya, amma ana kyamar abin da aka aikata. Sannan akwai gutsirewar kunne ko kecewarsa, Wata dabbai an gutsire mata kunne, rabi ya cire, ko kuma an keta shi tsakiya ko gehe. To shi ma wannan abin kyama ne, ba a so ba, ana kyamarsa. To wa'annan su ne aibobin da suke wato abin kyama, amma babu komi, dabba na layya. To haka akwai abin da ake ganin kamar aibi ne amma babu komai. Kamar daga ciki shine a samu dabbar da namiji ne amma an mai dandaka, kamar rago, kamar sa, kamar ɗan akuya, an dandake mai marena, baya zama namiji, baya je ma matan dabbobinsa. To wannan babu komi, yana layya, ba illa bace wadda take hana layya, dabbar za ta yi layya. Sannan kuma kamar a samu wato dabbar da ya zama haƙoranta ko wani haƙoranta ya zubi, ko irin an banke ta, ta taɓa samun cirewa haƙori, to wannan baya hana layya, kuma wannan ba wani abu ba ne ba. Sannan dai an so inda hali a samu dabba lafiyayya kyakkyawa. So mu an ce kamar da hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, ma'aikin Allah sallama ya yi layya da rago mai baki a idanuwansa, mai baki a kafafuwa, da ratsin baki a cikinsa, da ƙahunna cikakkun ƙahunna. Wato rago ne mai kwalli kyakkyawa, yana kwanciya cikin baki, yana durƙusawa cikin baki, yana gani cikin baki, baki da hori, baki da hori, kyakkyawan rago. Idan son samu ne ana son ka yanka dabba mai kyawu. To wannan na cikin abin da za a kiyaye a wajen dabban layya. Sannan sai abin da malam za a kiyaye wajen hukunce-hukunce na wajen yanka dabba. Ba a yanka dabban layya sai ranar sallah an taso idi, kuma an so a bari bayan liman ya yanka. Duk mutumin da ya yanka dabban layya ba a taso idi ba, layya ba te ba, ya koma naman gida sai dai a miya. Domin hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, ma'aikin Allah sallama ya gama sallar idi, yana juyawa sai ga dabbobi yanke, sai ya ce: "Man zabaha qabla salati falyazbah shatan makanahu, wa man lam yazbah falyazbah bi bismillah." Ya ce duk wanda ya yanka dabba kahin mi wannan sallah ya sake yanka, waccan bate ba. Wanda ko bai riga ya yanka ba, a je a yanka da sunan Allah. Wani sahabi sai ya ce: "Ya manzan Allah, ai ni ba ma cikin wa'annan dabbobin ba, ni da dabba ta ne kalaci. Tun a gida da sahe aka yanka aka dafa, na ci na ƙoshi, sannan na zo filin idi." Sai manzan Allah ya ce: "Shatuka shatu lahamin, aiko dabbarka ta zama wato dabban naman gida, layyaka bate ba." To shine ne alfarma ya ce: "Ya manzan Allah, ina ɗan ƙaramin ɗan akuya wanda bai shekara ba, amma muna son shi, mun saba da shi a gida, kyakkyawa ne, mun fi ƙaunar shi ma fiye da wannan tunkiya da muka yanka, amma bai shekara ba." Sai manzan Allah ya ce: "To kai an maka rangwame, kai kaɗai ka yanka wannan ɗan akuya da bai shekara ba, amma daga kai a duniya an kulle ƙofa." To har malamai suka ce in aka tambaye ka wace ibada ce wani ya yi shi kaɗai a duniya ba wanda ya ƙara irinta, ka ce wannan ibada ce. Sahabin da aka yi mayarda ya yanka ɗan akuyan da bai shekara ba, kuma daga shi annabi ya kulle ƙofa, shi kaɗai ya samu wannan a duniya. Allah ƙara masa habban manzan Allah yadda, Allah ƙara wa manzan Allah daraja sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum ya yanka dabban laye shi kenan, ana so dabban laye a samu abu guda biyu: ka ci, ka ciyar. In mutum ya cinye duka bai kyauta ba, wasu malamai na ganin malayyar ta waya. In mutum ya ba da duka bai ci ba, to ya kyauta, amma kuma ya takura saboda ya rabe duka bai ci ba. Abin da ya fi zama sunna shine fakulu minha wa at'imu, ku ci daga ciki ku ciyar. Da haka dabban layya ku ci ku ciyar shine abin da nassin Qur'ani ya nuna. Wasu malamai sun ce a raba gida uku: kishi ɗaya ka ci, kishi ɗaya ka ba da sadaka, kishi ɗaya ka aje gida saboda 'yan ziyara. Sannan muna kira ga mutane wurin dabban layya, abin mai da abin biki ko takara, ya zama gidan wani an yi layya, gidan masu kuɗi ne, amma sai an kai musu. Duk wanda gidan masu kuɗi ne sun yi layya, ba a da buƙatar kai masa layya, saboda abin ba gasa ba ne, ba biki ba ne. Ana kai naman layya ne gidajen talakawa, gidajen miskinai waɗanda su ba su layya ba. Amma gidajen masu kuɗi waɗanda sun yi layya, Me za su yi da nama? Wannan kai masa nama asara ne, ga inda ya kamata a kai nama. Allah ta'ala ya sa mu dace.